نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai. Bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzonsa ne. Ina roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi da'a ga Allah sa'annan suka yi da'a ga manzon Allah. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Allah muke roko ya tabbatar da mu kan aqidan sunna, rayuwar mu kan aqidan sunna, mutuwa Allah ka kashe mu ahli sunna, qiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. A bayan Allah, babu shakka muna sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin ikonsa da ganin damansa kai tsaye ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, cikin wanga lokaci, cikin wanga kuma wata mai albarka, watan Jumadal Ula, yana da kwana 19. Hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da 1441, wato 1442 kenan ko? Na 1442 tunda manzo Allah ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, ya yi daidai da miladiyya Annabi Isa 2020 nawa? 21. Muna cikin watan January, shi ma wai yana da kwana daidai 3. Ga munan nan cikin masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'u Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi dangane da tafsirin Alkur'ani. Na farko muna roƙon Allah cikakken ikhlas. Allah ka ba mu ikhlas. Allah ka ba mu ikhlas. Ubangiji Allah ka ba mu ikhlas. Allah ka azurta mu da ikhlas. Ubangiji Allah ka wanke zukatanmu gaba ɗaya, ka tabbatar da yaddanka a ciki. Sa'annan abu na biyu, muna roƙon Ubangiji Allah tabbatuwa akan sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Har ila yau muna tare da suran nan tamu, Suratul Anfal. Mun yi karatu har muka kai inda Allah ke yi ma manzo Allah bayani: walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu 'adhab alhariq dhalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Wato nan ne Ubangiji Allah ke sawwara ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da zaka gani, da za mu baka labari ka ayyana ka gani gashi nan lokacin da ake fidda rayukan waɗannan kafirai, wato yaƙin Badar kenan. Domin lokacin da wanga ayan ta sauko, ta sauko ne an gama yaƙin Badar. Shi sa in ma za yi bayanin waɗanda ake kafiran da Ubangiji Allah ke musu ke bayanin su lokacin fidda rayukansu, mutanen Badar kenan. To tambayan nan, su kade? A'a, ba su kade ba, kowane kafiri da 'yan yaƙin Badar. Wato Allah na ba manzo Allah labari, da za ka ga lokacin da kuke kashe su, na aiko mala'iku suke fidda rayukansu, da za ka ga lokacin da ake fidda rayukan mushiriki da arne da kafiri, la ra'aita ajaba, da ka ga mamaki.
Da ka ga mamaki. Wato nan da za mu ga abin da ke cikawa da kafirai da mushrikai lokacin da Allah ke aiko ake fidda rayukansu, malam, da ba samu gindin zama ba. Da ba gindin zama. Da ba kyau. Manzo Allah ya taba gaya masa sahabbai, ya ce na ransa da Allah, in ba don kada ku kibiso ba, ko in an yi mutuwa kowa ya kibisa dan wanshi ba, da na buɗe muku ko na roki Allah ya bar kunji yanda ake shan azaba cikin ramin kabari. La da'awtu Allah an yusmi'akum. Da yanzu yanzu na roki Allah in ce Allah ba su dama su ji abin da ke gudana cikin ramin kabari. Kaga da ina jin da magana ya kare kenan. In kaga an saka wani mushriki yanzu yanzu ya mutu da wani shegin shirka yana shan duka, kaga wazi ya shiga kenan.
Allahu Akbar.
Don yanzu yanzu suna sai za su ji daga tafon nan za su ji mushriki na shan duka. To kaga lokacin ba shan ma mun yi wa'azi ba. Tamam, manzo Allah ce dalilin da yasa ban yi haka ba, ina tsoro in wani ya ga abin da aka yi ma uban wani ya hana bisa ubansa. Yace ni ban bisa baba. To shine nan Allah ke gaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kai ma da zan nuna maka lokacin da ake fidda rayukansu, mala'iku na dukan, yadribuna wujuhahum, suna dukan huskokinsu, wa adbarahum, sa'an nan kuma da bayayyakinsu ko mazaunansu, suna dukan su, wato dukan ta ko ina. Ai an ce wujuhahum wa adbarahum, ba wurin kuma dukan ta ko ina. Don Allah mutum na iya yana dukan ka ya ka kare, balantana mala'ika. Sa'annan ga fidda rai fa, ana fidda ranka kuma kana shan duka. To shine manzo Allah ke giya, Allah ke giya da manzo Allah, la ra'aita ajaba, da ka ga mamaki da baka taba gani ba. To shine Ubangiji Allah ke giya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana haka kuma sha ce musu wa zuqu azabal hariq, ku dandani azaban wutan jahannama mai kunan gaske. To daga nan ne kaman za a tambaya ne me yasa aka musu haka? Shi Allah ce zalika bima qaddamat aydihim. Wannan azaban da suka shan da dukan da suka shan da kuma nuna musu wutan jahannama da a ce musu su dandani wutan jahannaman nan, ba wurin mu ya fito ba, wurin su ya fito. Bima qaddamat aydihim, sabida abin da hannayensu suka gabatar na shirka da kafirci da bid'a da duk iya shege. Dalilin wannan kenan. Wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. Ubangiji Allah subhanahu wataala shi ba zalimi ba ne, ba zalimi ba ne ga wato bayi baki ɗaya. Nan kaka ce bi zallam sigatul mubalaga, in kai haka wato Allah na zalunci amma bai da yawa. In ka tabbatar da sigatul mubalaga nan ke, ina ji wancan sati mun warware ga matsalan ko, shi yasa ina roƙo ƴan waye na almajirai a ta la'akari, in kaga aya ko da ka taba sanin fassara, kan ka buɗe baki ka fassara, buɗe tafsiri ka duba. In ba haka ba ka tabka danyen da za shekara 20 ba iya an gyara ba. Shi yasa mu ta la'akari, akwai wanda suke jijji da kansu, mun gane, shi ke sa almajirai da yawa in sun komo jami'a sha'awayi gari ba karatu, yana jijji da kanshi, shi yasa bai nazari. Ni kaza na samu jayi jiddan, na samu imtiyaz, bai nazari. Shi saura haka yana jijji da kai, yana jijji da kai, yana wani bai iya ba, wani zuku ne. Ran da za ce ya zauna shi ka ga malam kashi ya fi shi wari. Shi yasa kai da kuma ake kalubalantan ka, kai dai iya hankuri, ita nazari. In aka ci ka bata ka zo ka gyara. Bar gwanaye su ta gwanintan su, kai ma mai koyu ka canci da koyu. Ka awayi gari ka sayar masu duka baki ɗaya.
Allahu Akbar.
In ka ba su suna zaune base, suna ta sai gumi, suna ta yi, kai dai ta karatu kawai. Ka fauri ka ta karatu, ka ƙyale sai gumi. Duk inda aka taro ana sai gumi, ba ma almajiri ba, wallahi mutum ba naka ba ne dan adam. Duk inda kaga ana yawan magana, kuma in kaga an zauna bigire ana yawan cewa wani kaza ne, wani kaza ne, wallahi ka ari na kare. Kun san na kare ko? Sheka da gudu. In ba ka kare rayuwanka kenan. Nauyin mutane ba saukewa wo she kiyama gaban Allah. Shi yasa Allah ya kiyaye mu. Allah ce zalika bima qaddamat aydikum wa anna Allah laysa bidhallamin lil abid. To me Allah ya ce?
السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم.
To.
إن الله قوي شديد العقاب.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Jamuje.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
كدأب آل فرعون.
Ubangiji Allah ke gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, كدأب آل فرعون. Wanga ayan ga akwai abin da ake kira at-tashbih, kamanceceniya. Abin da sa Allah ke yawan kawo kamanceceniya cikin Alkur'ani don ya yi ma manzo Allah ta'aziyya, ya kwantar ma manzo Allah hankalinsa. In manzo Allah, ina ji irin kamanceceniyan ga ni da ku wannan suka yi tarayya da mu Suratul A'raf, kun gani duk lokacin da manzo Allah, Allah zai masa magana, she kawo masa mutanen Sala, Adawa, Samudawa, yana ta kawo ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam don hankalin manzo Allah ya kwanta, ya gane cewa abin da mutanensa ke yi na kafirci ba su ne na farko ba, akwai wanda suka gabace su. To shine nan Ubangiji Allah ya zabi wa'ansu, akwai kafirai daban-daban, amma shi Allah ya zabi wa'ansu, wani mummunan sarki, wani wato kasurgumin kafirin sarki, sa'an nan kuma mushiriki ne, da shi da jama'ansa Allah ya kawo su nan ya shiba misali, yana gaya da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, كدأب آل فرعون، أي أن عادة هؤلاء في كفرهم كعادة آل فرعون.
Allahu Akbar.
Shi yasa nace muku akwai tashbihi na. Allah na gaya da Annabi Muhammad, kaga su Abu Jahal, irin kafircin da suka yi na maganganun banza da irin kankantara da fitowa suka fito, ana cewa su koma, suka ce ba mu komawa, mun yi kaza wurin kafircin nan. Yadda ka gansu suka yi kafircin har suka fito na hallakar da su, كعادة آل فرعون، كدأب آل فرعون, kamar mutanen Fir'auna da Fir'auna. Yadda kaga su yi kafircin suka yi kankantara, kaka bar ya baka mamaki. Akwai Annabi Musa, jama'an da aka aike shi zuwa gare su, Fir'auna da mutanensa, irin girman kan mutanen kanga kaman girman kan mutanen Fir'auna da mutanensa. Kisa kaga in an ce at-tashbih nan, kaga ga wanga an samu adatu tashbih, ya kamata a samu wajhu shaba, bi ma'ana mawdi'uhu, inda suka yi kamanceceniya. Kamanceceniyan irin wanga kafirci, irin wanga kafirci. Yanda suka yi kafirci, wa'anga suka yi kafirci, haka wanga suka yi kafirci. She yanzu wani bi za ka yi tambaya, ko almajiri zai tambaya, ya ce, to malam, ina suke kamantuwa, ina kamanceceniyan yake, tun da an kawo kafin ko? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce, أن آل فرعون أو أيقنوا أن موسى نبي من الله فكذبوه. Mutanen Fir'auna sun tabbatar Annabi Musa ba annabin Allah ne, amma suka kiya, suka karyatar. Haka kuma Qurayshawa sun tabbatar manzon Allah manzo ne, suka karyata. Shi yasa kaga sun yi kama. Abinda Annabi Musa yayi sun tabbatar. Don an tambaye shi, إن كنت جئت بآية فأت بها. Ko ba ka? Ya jefa ayo, ya jefa sanda, ya nuna, ya yi abubuwan da malam su kansu sun tabbatar wanga ba annabi ne. Har ma waɗanda aka kawo su su kalubalanci Annabi Musa, dukkaninsu baki ɗaya, me Allah ke ba mu labari? Ubangiji Allah ya ce dukkan su suka fari suna masu sujjada. قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. Sai imani. Kafirai suka zo suka yi imani, an tabbatar manzo Annabi Musa manzo ne ba annabi, suka karyatar. Haka kai kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, su Abu Jahal, sa'annan da su Umayya, da su Uqba, da su Abu Lahab, da waye, duk sun tabbatar da annabci da manzantakan Annabi Muhammad, amma sun kiya. Saboda me? Saboda hasada. Domin Abu Jahal ya duba manzo Allah ya ce, yanzu in muka yadda da manzancin, yaushe mu ma cikin kabila mu za a samu manzo? Ashe mas'alan duka ba mas'alan rashin yadda ba ne, ba mas'alan ba annabi ba ne, an tabbatar, amma yaushe mu ma za mu samu ba annabi? Har wata ranar baba ne manzo Allah ta taɓa mafarki fa, mafarki ta yi, ta ce ta yi mafarki kaman ana kukan makoki cikin Makka ko ina. Wato in dai ana kukan makoki cikin Makka kuma cikin kowane gida, an yi mutuwa kenan. She magana ya fada kunnin Abu Jahal, she ya bi ta, ya ce, wance, to yanzu kun kawo muna ba annabi namiji, muna fama da shi ba mu kare ba, yanzu kuma annabawa mata kenan, kuma mata kuma sun bayyana. To kaga abin hasada ne.
An tabbatar gashi nan, amma mutum ya kiya, kamar mutum ya ga gaskiya amma hasada da wani kiyayya ya hana shi bi. Sai Allah ya ce ka da'bi ali fir'aun, ay adatu haula'i fi kufrihim ka adati ali fir'aun. Yanda wa'annan suka yi kafirci, to kai baka mamaki, mutanen fir'auna su ma haka suka yi. Sha Allah ya ce ne
والذين من قبلهم.
Kamar wani ya ce su kade, sha Allah ce ba su kade ba, sun fi kama da kai, shi yasa na kawo su. Wallazina min qablihim, da waɗanda suka gabace su tun daga zamanin Annabi Nuhu har kan Annabi Musa, dukkanin su baki ɗaya irin kafircin suka yi, sun tabbatar baki ɗaya. Dan Allah, bayan Allah, a mutane Annabi Salih ai sun tafi wurin Annabi Salih, suka ce ma Annabi Salih, in dai lalle kai ba annabe ne, yi muna mu'jiza. Yayi mu'jiza, sun tabbatar. Gashi nan baki da mutane Annabi Isa, sha Allah ce wallazina min qablihim, da waɗanda yake sun gabace su. Sai yanzu za a yi tambayan, ko kuma ana tambayan Allah ta ina, sha Allah ce ne
كفروا بآيات الله.
Dukkanin su baki dai sun ga ayoyin Allah suka yi kafirci, suka kiya sam. Ga ayoyin Allah an tabbatar musu, ga gaskiya ya bayyana, amma kafaru, suka butulce, kafaru, suka kafirta game da barin wannan ayoyin. Na'am.
فأخذهم الله بذنوبهم.
Allah ce fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, sai Allah ya kama su da zunubansu. To su irin azaban da aka yi ma mutanen farko, irin azaban ke ga aka yi ma wa'annan? Allah ce a'a, na yi ma wa'annan azaba, wa'anga kuma na musu azaba. Azaban ina yi amma ba iri guda ba ne, kowa da irin azaban da nake masa. Akwai wanda na yi ja'alna aliha safilaha, akwai wanda kuma Ubangiji Allah ya yi tufana ko, akwai wanda kuma aka shafe su, akwai wanda aka musu tsawa, kowa da irin nasa. Akwai wanda aka nutsar da su a cikin ruwa. Amma kai naka Annabi Muhammad, na kawo su ne yaƙin Badar, na musu azaba da takubbanku. Shi yasa ina azaba ɓangare daban-daban. Qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurukum alaihim wa yashfi sudur qaumin mu'minin.
Allahu Akbar.
Fa Allah ya ce fa akhadhahum Allah bi dhunubihim, Ubangiji Allah ya kama su bi dhunubihim, ba'un nan sababiyya ne, dalilin zunubansu, sun yi kafirci ne, dalilin yasa Allah ya kamo kenan. Na'am.
إن الله قوي شديد العقاب.
Inna Allah, lalle shi Allah subhanahu wataala, qawiyyun, mai ƙarfi ne. Inna Allah, lalle Allah, qawiyyun, mai ƙarfi ne, ba wanda za iya kwatanta karfinsa da na Allah, ya kai ya kawo wurin ƙarfi. Sai Allah ya ce sa'an nan kuma shadidul iqab, mai sananin ukuba ne in kafiri yayi kafirci. Allah ce ina da ƙarfi, shi yasa zai ukuba, ukuban na da ban mamaki. Da Allah zai yi ukuba da mutanen Adawa, ba ku gani ba, da mutanen Lutu, Allah ya daga garin ne yayi sama ya baraka juya da garin. Don Allah sananin uku ba yi sananin ukuba ba. Wa'ansu aka ce su bar kama kifi ranar Asabar, ku bari yo, suka ce mun kama. Suka ta dabara, suka ta dabara, suka shige ma Asabar. Bayan da suka shige ma Asabar, suka kama kifin, suka ci, suka sayar. Sa'an aka ce, suka ce ba komi, komi bai faruwa. Allah ya ce to ba damuwa. Allah ya ce kunu qiradatan khasi'in, ya mai da su qirada, birori, khasi'in, ya kaskantar da su. Don Allah an yi sananin uku ba ko ba yi sananin uku ba? A juyar da mutum biri fa. Wani riwaya ya ce dattawa aka mai da su birori, samari aka mai da su aladu. Wata riwaya ta ce a dattawan suka zama aladu, samari suka zama birori. Don Allah an yi sananin uku ba ko ba yi sananin uku ba? Mutum fa, bayan da aka mai da su birori, wayanda suka ji tsoron laifin suka gudu suka bar su, suka ji wuri yayi shiru, suka ce mutanen gafa mun wayi gari ba mu ji su ba, kuma mu leka mu ga me ke tafiya. Malam, za su sallake wannan fensin don aikatan ga aka raba tsakanin mushrikai da Ahlus sunna.
Allahu Akbar.
Don an ce Ahlus sunna, wanda suka siya ma Allah da manzo na kowane zamani su ne Ahlus sunna. Wanda su banda Allah da manzo ba su san komai ba. Malam, da suka sallake shi suka gagga gari duka an zama kamar ana kiwon birori, ko ina biri, ko ina aladu. Sai suka shiga, a'a a'a, malam, zaka je she kowanne kuma group group ne, kowa na sai kofan gida, kowa na sai kofan gida. To in danginka wanda ke da dangi cikin wannan kafiran, in ya je gidansu she ga kofan gidansu duka kowa ya zama biri. Wannan kuma kaza, she ka ga su je, a'a, ba wani ke gaba, she ka ga mutum na kan shi haka.
Ni ne. Ba sarki wani ke ga? Ni ne. Kaza, a'a, ya aka yi wani zama alade? Ba wance ke ga? Shi ta ce eh, ni ne. Kai ka fara kama kifi? Ya ce eh, ni ne. Dukan su birori, ba su magana, amma in yi magana suna girgiza kai. Riwaya na ba mu labari cewa lokacin da ma ake musu tambaya suna hawaye, suna kuka. Ba mu gaya muku ba. Sanda Allah ya bar aka mai da su, ga sarki ya zama biri, dattijo ya zama biri, yara da wane ne duk an juya halittarsu, aka kaskantar da su, aka nuna ma kowa. Da Allah ya wannan ya ce, Allah ya ce muka mai da su birori kaskantattu, muka kaskantar da su. Da Allah ya wulakanta su, ya gwada ma duniya, sai Allah ya ce to dukan ku ku mutu, sai suka mutu. Da Allah an yi sananin ukuba ko ba yi sananin ukuba ba? Nan duniya kenan, to na labarin lahira. Kaga wayannan za su je lahira kenan, su je su iske lahira. Shi Allah ya ce to a gaya muna, inna Allah, lalle shi Allah, qawiyyun, mai ƙarfi ne wurin ukuba, yana da tsanani in zai kama ka, haka kuma in zai ƙyale ka, wallahi shi ya baka mutane mamaki. Kaga mutum yayi babban ijirami, amma Allah ya bashi dama ya tuba kuma ya sa shi aljanna.
Allahu Akbar.
Eh, haka Allah yake. To sai ma Allah kuma ya ce,
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا.
Na'am.
حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Allahu akbar. Na'am.
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم.
In fassara duka gaba ɗaya. Barakallahu fika, ahsanallahu ilayk. Zalika, wancan ne, bi ma'ana duk abin da ya faru Allah na ba da labari. Yanda Allah yake lamarin sa ne, bi anna Allah, kaga shi Allah, lam yaku mughayyiran ni'matan, Allah bai kasance mai musanyan ni'ima, mai ƙwace ni'ima da ya ni'imtar da ita ala qaumin, akan wa'ansu mutane. Na'am.
حتى يغيروا ما بأنفسهم.
Har she su yughayyiru, sun tsake, sun musanya, ma bi anfusihim, da abin da aka ba su da kansu.
Na'am.
Ma'anar magana shine, in Allah ya yi ni'ima, asalin abin da Allah ke yi shine ni'ima. Ya baka lafiya, ya baka ƙarfi, ya baka abinci, ya baka wurin kwanciya, sa'annan ya mutunta ka, ya ce ka bautata masa. In ka kiya, wato ka butulce ma ni'iman kenan. Mutanen Makka, Allah ya ce kaga su Abu Jahal da su Umayya da wane ne da na kawo su yaƙin Badar, na gama da su, sarauta ni na ba su, na mai da su kuma Qurayshawa. Wallahi a mai da kai Bakurayshe babban ni'ima ne. Yanzu haka Qurayshawa wanda Allah ya fidda su kabilan Qurayshawa ni'ima ne. Sa'annan Allah kuma ya mai da kai fa, ya fidda kai cikin kasan Makka, ya bar duniya kai baka da kasan da kake alfahari da shi she Makka. Ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne? Allah subhanahu wataala yana da gida wanda wannan gidan na akwai kwatankwacinsa sama, Baitul Ma'mur, yana daga cikin wannan garin, ana kiransa Ka'aba. Wannan gidan nan gabasin duniya duka kenan, tsakiyar duniya duka kenan, Ummul Qura. She ya fidda kai ya kawo ku, ga su Umayya, ga su Abu Jahal, ga waye duk baki, ya ƙyale kowa ya kawo ku, ya ce ku ku zama masu kewayen wannan gidan, ku ke tsaron wannan gidan. Ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne? Sannan ga babban ni'iman da Allah ya ba su. Da ya gama wannan sai Allah ya ce to ku wa'inga Qurayshawan, sa'annan kuma da Banu Umayya da Banu Hashim da Banu kaza, Banu kaza, Banu kaza, ƙarshen ba annabin kuma Muhammadu na fite shi cikin ku.
Sallallahu.
Ni'ima ne ko ba ni'ima ba ne?
Ni'ima ne.
Sai suka ce ba mu yadda ba. Butulce ma manzo Allah nan, ay ghayyaru, hatta yughayyiru, ay ghayyaru ma bi anfusihim. Su da kansu suka ce ba su. An ba su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka girmama su, aka ɗaukaka su, suka ce a mu ba mu so.
sallallahu
Shi Allah ce to manzo Allah fita daga Makka ka koma Madina.
Na'am.
Allah ya ce da manzo Allah ya fita. A'a, su suka kori manzo Allah. Yanzu ga manzo Allah ya zama duniya gaba ɗaya, ya zama zinariya. Ni'ima ne Allah ya ba su. Ya bar kowane dangi ya fidda shi cikin dangin Qurayshawa, ya fidda shi cikin mutanen Makka, ya girmama ku da ba'annabe, wanda wannan ba'annaben nan Allah bai da masoyi duniya har gobe kiyama ya kai Annabi Muhammad. Badani Allah, maji daɗin Allah ya ba ku, da ya ba ku maimakon ku yi godiya, she kuka butulce bil kufri wa shirki, sa'annan kuma wal ma'siya. Kuka butulce da kafirci da shirka, sa'annan da sabo, dangin sabo daban-daban. Allah ce da wannan ni'ima, Ni Allah ban taɓa yi ma mutane ni'ima na ƙwace ba. She kai za ka yi abin da ni'iman zai fita hannunka. Ni ban ba mutum wani lafiya sai kuma in ƙwace, a she dai shi yayi abin da zai sa lafiyan ya fita. In girmama ku, in ɗaukaka ku, in rufa muku asiri, la, she in kuka ga kun rasa ni'iman nan, ku bincika ku gani wurin ku ya fito. Shi yasa duk ma asabakum min musibatin, Allah ce fa bima kasabat aydikum. Duk abin da kuka gani na musibu da bala'i da jarabtu, wallahi wurin mu ya fito. Shi yasa lokacin da muke bayani muke cewa ga coronavirus ya zo, shi ana cewa wai me? Ai ba komai ya kawo shi ba, laifin mu ya kawo shi.
Allahu Akbar.
Kurakuran mu, ga nawa ga naka, ga 'yan bid'a na bid'a, mashayan giya na shan giya, mazinata na zina, masu shirka na shirka, masu bid'a na bid'a, masu cewa salatul fati ya fi Qur'ani so 6,000 suna faɗi.
Wayyo.
Masu cewa taron maulidi ya fi taron Arafa suna faɗi. Masu cewa manzo Allah sallah nawa yayi, tun suna cikin ciki ake sallah da su suna faɗi. Wannan bai kai Allah ya ƙwace ni'imar lafiya ba.
Sai.
Hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allahu Akbar.
Ana mugun aiki. Malam, titunan mun ga cikin Ababun ga ranar Asabar ba kyau. Ba dama. Ranar 25 December nan, na yi wani mamaki, ina gaya ma wannan da suna mu je gida. Na ce, kaga muna irin unguwan Mampong nan, unguwan Mampong nan mafi yawa Asanti ke wurin. Ko? To, amma 25 December nan kuma lamarin 'yan Christians ne. To, amma 25 December nan, daren nan, daren 24 nan, irin rikici da irin hayaniya da kuwace-kuwacen da ake unguwannin zango ya fi na unguwan Asanti.
Haka.
Yanzu irin yadda ake tattara tituna ana kidi ana rawa, ku tambaye duk wanda suke unguwan Asanti, baka ganin wannan. Alhalin kuwa kidi da rawan nasu ne, mu ari ne, she muka iya shege fi nasu. Shi yasa ni ban ganin wani laifin dan wani dan zango ya ce kamar kai, ni wallahi zan je wani wurin je yi gini, domin siyan zango ba kyau. Za a zo bayan kofan ka fa, ga ci ga gidanka kuma ga wurin kofan ka ne, wasu su fito wani unguwa su kafa wasa kofan gidanku. In kai magana ya zama magana, wani ya doko babban motan shi ya zo ya tare titi da shi. In kai magana wa kana hasada. Ana diban albarka daban-daban cikin me? Cikin zango. Shi yasa shi kaga shi dan zangon da kanshi yana ciki ya ji jiki. Shi yasa da Allah ya ba shi dama, shi sai fili ya koma ya fita cikin wanga bala'i. 'Yan wiwi su zo bayan takwaronka suna sha, yana shiga maka ba kai, kana daki kai shiru kamar almajiri, kana tsoro don Yesu ya fi naka.
Allahu Akbar.
Tun mal abu ga ai kidi ai rawa, ai kidi ai rawa, ga masallaci, sannan ga masu kidi da rawa suna buki. Don Allah ya za yi bala'i ba zai sauko muna ba? Matanmu suna kidi suna rawa, an gwama su da maza, ba ruwan kowa. Allah ce lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim.
Allahu Akbar.
In na ba ku ni'ima, baddalu ni'matallahi kufra. Na ba ku ni'ima, kuka ɗauki ni'iman kuka musanya da shi kafirci. To wallahi ku sani, ni Ubangiji Allah ce, ya ce wa ahallu qaumahum daral bawar, jahannama yaslawnaha wa bi'sal qarar. Shigan gwanin mu ka gani, su ya kamata a ce suna yi, amma ba su yi. Ko me za su yi sun ƙyale ranar Asabar. Ranar Asabarin kuma in ba park unguwannin su, to lokacin ne za su nemi permit su tare titin nan, su yi makokin su, su tashi ko? Mafi yawan da su yana park suke nema. To da kaga ya kamata a je Highlanders Park ga a rarraba, wani na yi wani, a'a, sun shigo cikin unguwa da shi. Ana sallah, ana kidi, ana rawa. Ina jin Kabir Gombe na wani wa'azi, ya ce da ku wurin auren ku, kun kawo ango da amarya, ba kunya ba tsoron Allah. Yanzu ya shigo cikin ma'alu sunna, za a kawo amarya, ga angon nan kowa na kallo, yana kama ta, yayi foto da ita. In yayi foton ya kare, she ya wuce, she abokin shi samarin sunna ya zo kuma yayi foto da matan shi. Ana foto ana komi. Yace kun riga kun debe albarkan auren, ta zai albarka? Ya debu kuna wannan ana tsine muku, Allah ya tsine wanga mutane, Allah ya tsine wanga mutane nan. Da an je ba bakwai guda, shi kaga an rabu. Wata guda, shi kaga an fara di ana abin. Allah ya ba ku ni'ima, ya mutunta ku, maimakon ku gode ma Allah da biyayya, shi kuka gode ma Allah da kankantara da girman kai. Allah ya ce ba, lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum. In na muku ni'ima ban kwacewa sam.
Ban musanyan ni'iman da azaba, she in ku za ku yi abin da za ku ce Allah karɓi, ba mu so, aiko muna azaba. Wurin batun sabon Allah ta ɓangaren waɗannan buki-bukin nan, wallahi diban albarkan Ahlus Sunna ya fi na kowa. Eh, na kidi duma an mai da shi halali ne. In kana magana ma sha na ganin kai fitinanne ne, baka san da ke ciki ba. Kowa na yi. Zaka ga samarin sunna muna dawa da su, muna komi, amma suna rawa. Har ma an da auren ana gwada wai code of dress, za a ba da kodin shiri, za a ba da kaza, a ji a gamu ana wannan shigantakan, ana yi ma Allah fito na fito. Wallahi laifin da kake kana boyewa, kana kunya kana boyewa, yana da sauƙi kan wanda zaka fito aka ci Allah gani nan. Kisa wannan Qurayshawa da suka yi, yanda Allah musu kenan. Allah ce na ba su, na mutunta su, na daraja su, suka kiya, she ni Ubangiji Allah subhanahu wataala na ce to ba damuwa, ni zan juya musu wannan abin ya zama azaba. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Dhalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan. Allah bai kasance mai musanyan ni'iman da ya ni'imta akan waɗansu mutane ba, hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sai dai su ne kurun da su wayi gari su musanya abin. Ya da su musanya abin? Malai ya ce bil kufrani wa tarki shukr, su butulce ba godiya. Sannan in Allah ya maka ni'ima, abin da Allah ke nema wurin ni da kai godiya. Ka kasance mai yawan godiya, wanda ke yawan appreciate. Akwai su cikin mutane ba abin da za a yi su yi godiya. Ko me za ka mai ya ce amma dai ko menene. To wannan kai ma kana ciki. To Allah ya kare mu. Sai Allah ya ce fa idza fa'alu dhalika ghayyara, malan ya ce fa idza fa'alu dhalika ghayyara Allah ma bihim fasallabahum an-ni'mata. In suka yi haka sai Allah ya ƙwace, sannan Ubangiji Allah ya juya shi masu wani abu daban. Haka Allah yake, Allah kiyaye. In Allah ya baku ƙarfi kuka yi wani diban albarka da shi, kamar kasan America, Allah ya ba su ƙarfi, ni'ima ne ƙarfi, ya ba su lafiya, ya ba su ƙarfi, suka shiga Syria suka yi diban albarka, aka kakkashe mutane Syria, aka kakkashe mutane Afghanistan, aka kakkashe mutane daga Libya, ba wanda ya isa ya musu. Duma wa zai ce ma America ba mu yadda? Shi muna kallo ya za insha Allah ya ku corona. Ai mutanen Syria sun mutu 50,000, wayansu sun mutu 20, wayansu sun mutu 50, amma mutu ko insha Allah ya kashe America wurin over 500,000 da corona.
Allahu Akbar.
Haka Allah ya cikin kwanciyar hankali aka ta kwashe su, ana ta kwashe su, ana ta kwashe su. Haka Allah ke lamarinsa. Sai sa Allah kare baki ɗaya. To wannan ina jin sun sani, sun yanzu aka sun sani, sun san corona ga akwai inda ya biyo zo. Eh, sun sani ƙwarai, sun sani. Kuma zai baka mamaki, wani ya zauna daki ya shirya abin, ya aika abin. Ba ga shi yanzu vaccine ya fito ana samun kuɗi da shi ba. Sai yanda dara ne ake bugawa da rayuwar mutane. Sai Allah kiyaye. Ja mu je.
وأن الله سميع عليم.
Wa anna Allah, Allah ce kaga shi Allah subhanahu wataala sami'un, mai ji ne. Sami' duk wani maganganun da kuke Allah na ji. Sannan me?
عليم.
Alimun, wanda ba ku faɗi ba yana cikin zukata, shi ma ya sani.
Allahu Akbar.
In ka faɗi ya ji duka, in baka faɗi ba ma yanzu aka kana tunanin shi ya yi, shi ma ya sani, ya sani. Yanzu aka wani na zaune na kallon mu, wani abu na cikin zuciyar shi amma bai faɗi ba, Allah ya ce na sani.
Allahu Akbar.
Yanzu wani na ce yana kallon ka, cikin zuciyar shi na cewa ka gani, Allah ce na sani. Kana ce ma wani ya gani, alimun bi zati sudur. Kai akwai rananka, amma bai faɗi ba, yana cikin me? Shi yasa Allah ce sami', wanda ka faɗi in kuka zauna wani ya faɗi ya faɗi ya ce na ji duka. Wanda kuma baku faɗi ba, don wani zai ce kai dai ban faɗi, Allah ya ce ko baka faɗi ba alimun na sani, yana cikin zuciya.
Allahu Akbar.
Shi yasa Allah ce wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut. In ka dogara gare shi magana ya kare. Shi yasa Allah kare baki dai. Yasa duk wanda ke da niyyan banza Allah ya sani. Muna zaune ga kana da wani mugun niyya, Allah ya ce a gaya maka sami'un alim. Shi yasa gyara niyyanka. Mun gane bai da kyau kana ka shirya muguta yana cikin zuciyarka, kana kallon mutum da shi. To Allah kiyaye mu. Irin wannan mutane Allah muna roƙonka ka sa su gane, in ba masu ganewa ne ka sa abin ya zama guba ya ci cikin su.
Mun gane, in mutum na mugun tunani ya zama poison, she bata kayan ciki shi. Aha, na.
Amin.
A mu ma mun yi addu'a ko? Ai ka ce ka iya shirya mugun magana, ka iya shirya mugun tanadi, shi maka mugun addu'a. In ya zama poison, she bata kayan cikinka, kai kashi shi.
Allahu Akbar.
Wai me? Me Allah ya ce?
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم.
Umar, koma baya, ka fara da dariya, koma baya. Na.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
To. Allahu akbar. To me Ubangiji Allah ya ce?
كدأب آل فرعون.
Kaga farko can ya ce كدأب آل فرعون. Nan ga ya kuma komo kuma ya ce كدأب آل فرعون. Ka anna Allah karrara ko? Malama suka ce nan ga at-takrir yufidu at-ta'kid. Wannan tafsir min tafasir suka ce la, nan ga ba takrir ba ne. Bi ma'ana can nan ai mithliya ne game da kafircinsu. Nan ga kuma za a yi wani mithliya daban game da me? Can ai mithliya game da kafirci. Nan ga kuma za a yi mithliya ne game da karyatawa. Kafirci daban, karyatawa daban. Ana iya ga mutum shi ya butulce ne, ya san an bashi ya butulce, wani kuma ai magana ce ban yadda, na karyata. To shine Allah ya yi bayanin kafirci can, yanzu kuma nan zai bayanin karyatawa. Na'am, sai Allah ce ne.
كدأب آل فرعون.
Ai adatuhum ka adati ali, adatuhum ko da'abuhum ka da'bi ali fir'aun, ai sun'uhum ka sun'i ali fir'aun. Aikin su wurin karyatawa kaman aikin ali fir'auna ne, mutanen fir'auna. Na'am.
والذين من قبلهم.
Da waɗanda suka gabace su min kuffaril umam, daga cikin kafiran al'ummomin da suka wuce. Cikin me?
كذبوا بآيات ربهم.
Kowanne daga ciki sun karyatar game da ayoyin Ubangijinsu. Can sun kafirce da ayoyi, nan ya ce su me? Sun karyata ayoyin Ubangijinsu. Na'am.
فأهلكناهم بذنوبهم.
Allah ya ce na hallakar da kowa saboda zunubinsa. Kowanne daga ciki. Faminhum man akhadna bi dhanbi. Sai Allah ce Faminhum man arsalna alayhi hasiba.
فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا.
Na'am.
ومنهم من أخذته الصيحة.
Wa minhum man akhadhathu as-sayha.
ومنهم من خسفنا به الأرض.
Wa minhum man khasafna bihi al-ard.
ومنهم من أغرقنا.
Wa minhum man aghraqna. Haka Allah ya ce. Kowanne daga ciki Allah ya ce ahlaknahum bi dhunubihim. Mun hallakar da su ne saboda zunubansu, bi dhunubihim, dalilin zunubansu. Duk wani abin da kaga ya zo maka na azaba da masifa, zunubin ka ya kawo shi. In dai mutane Makka an kai su yaƙin Badar suka sha azaba saboda zunubansu, she kai mutumin Kumashi ka ce mu corona ga ba zunubin mu ya kawo ba. Don Allah, in ma an ce wani al'umma sun fi daraja, akwai kabilan Kumashin ga da daraja sai kai na Qurayshawa? Kai kabilan ka banza banzan ga kana kare su balle wani kabilan banza banza, wani man kaji sunan kabilan kamar an yi amai, amma yana kare kabilan. Kuma ni ban kira sunan wani ba. Ko dai wani ya ce da mu kenan ake wo kuwa.
Allahu Akbar. Sise.
Kuma zan kama bakina, bai zan kira sunan wani ba. Ko Allah ce, wallazina min qablihim kazzabu bi ayati rabbihim, sun karyatar bi ayati rabbihim, da ayoyin ubangijinsu. Ana bayani su ce ba mu yadda. Abu Jahl ya gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce mun kiya, mun ji, mun kiya, ba mu yi aiki da shi. Abu Sufyan ya taba tambaya Abu Jahl, ya ce Abu Jahl, baini wa bainik, tsakanina da kai, baina rajulin wa rajul, tsakanin namiji da namiji, baina sayyidin wa sayyid, tsakanin shugaba da shugaba, ba kowa. An ce abin da Muhammadu ke faɗin nan karya ne. Shi Abu Jahl ya ce to Abu Sufyan, tun da ka ce in maka gaskiya, zan gaya maka gaskiya. Duk abin da ya kawo ba wani karya ciki.
Allahu Akbar.
Ba shi. Amma mun shayar suka shayar, muka yi bakwanci suka yi bakwanci, muka yi karamci suka yi karamci. She yanzu a ce wasu sun fidda ba annabi, Yaushe za mu samu ba annabi? Shi yasa kan haka duk abin da ya kawo karya ne. Muna da irin wannan shegun nan. Wallahi muna da irin sai yan iskan nan suna zamanin ga. Ya san abin da muke faɗin ga duka gaskiya ne. Amma hasada da damuwan su Sheikh Tawfik yana zuciyar shi.
Na'am.
Mun gane? Ya za ce su Sheikh Tawfik ne, ya za ce su Adam Baba ne, ya mu cikin kuma shi gidan wani da wani ba mu ba. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata.
Allahu Akbar.
Duk wanda in ana ba da sako, she saƙon gaskiya ne, don wanda ke ba da saƙon she ka ji haushi kai maganan banza, ka zama kaman su Abu Jahal kenan. Automatically ka zama irin su Abu Jahal. Sannan ce kazzabu bi ayati rabbihim fa halaknahum bi dhunubihim, muka halakar da su, muka halaka su, muka durmuyar da su, na'am, bi dhunubihim, da zunubansu, na'am.
وأغرقنا آل فرعون.
Aghraqna ala fir'auna, muka nutsar da ala fir'auna, mutanen fir'aun. Ala fir'auna, domin Allah ya yi amfani da ali ne. Maluma suka ce in aka ce al, waɗanda yake loyal people, wanda suke kusa da kai suna da unlimited loyalty, suna bin ka ne, ko me zai faru suna tare da kai. Kamar yanzu hakan kaje America, akwai sun mahaukatai, kowane hauka Trump yayi suna bin shi, kowane hauka yayi suna tare da shi, kuma sun yana karya suna tare da shi, yana shigantaka suna tare da shi. To Fir'auna na da wannan jama'an nan. Agrakna ala fir'auna, to su ake kiransu ala fir'aun. Allah ya ce mun nutsar da su a cikin wannan ruwan nan. Na'am.
وكل كانوا ظالمين.
Ay ya'ni al-awwalina wal akhirin, duk ɗan farkon sa'an nan kuma da ɗan ƙarshen, kullum kowanne daga cikinsu kanu sun kasance zalimina, azzalimai. Bi ma'ana kowanne daga cikinsu kafiri ne. Azzulmu nan ga ko kafirci, wal kafiruna hum zalimun. Shi yasa nan ga zalunci da ake nufin nan da kafirai ake. Allah ya ce dukkanin su kafirai ne. Dalilin da yasa aka yi amfani da azzulm, domin ma'anan zulm shine wad'u shay'in fi ghairi mahalli, ko wad'u shay'in fi ghairi mawdi'i. Ka ɗauki abu inda ba bigirinsa ba ka je ka aje, kai zalunci. To ya aka yi suka zama azzalimai? Allah ya kawo su, ya halice su, ya kawo su, ya ba su ci da sha, ya ba su arziki da komi. Wurin godiya shi suka gode ma bawan Allah maimakon Allah. Bi ma'ana sun ɗauki godiya sun musanya wurin da ya kamata a yi godiya. Insha Allah ce wa kullum, kowanne daga cikin su, kanu sun kasance zalimin, azzalimai, kafirai ne. Na'am, Allah kiyaye mu da kafirci.
Amin.
Na'am.
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون. الذين عاهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Allahu akbar. Nan akwai magana da yawa, amma ja mu je.
إن شر الدواب عند الله.
Addawab jam'u dabbatun. Dabbatun wa hiya kullu ma yadibbu ala al-ard. Addawab dabbobi. A kuma ana ce dabba, dabba li'annahu yadibbu ala wajhi al-ard. Suna takawa akan me? Kan doron kasa. Allah ya ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma' faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlayn wa minhum man yamshi ala arba'. To dukkan su baki da daba ne. Allah ce wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Duk wani abin da ake ce ma dabba, ni Allah na halice shi daga ruwa. Daga cikinsu akwai wanda ke tafiya da cikinsa. Wa zai ba mu dabban da ke tafiya da ciki? Maciji. Wa minhum man yamshi ala rijlayn. Wa zai ba mu misalin dabban da ke tafiya kan kafansa biyu? Mutum. Kana magana kana wai kaza, wai kaza, wai kaza. Kai, kai.
Allahu Akbar.
Ka ga mutum ko? Ya ji dabba yana ba kaza.
Sai ka ce mutum sannan kaza da kuma tsuntsu, shi ma haka ne, yana tafiya kan me? Shi ma yana tafiya kan biyu. Sannan Allah ce wa minhum man yamshi ala arba, da kuma dabban da na halice su suna tafiya kan huɗu. Su wa kenan? Shanu, rago, kare ko? Dukan suna tafiya kan. To wannan kenan. Shi Allah ya ce kun ga wanga dabbobin ga tun daga wanda suke tafiya da tumbin, da wanda suke tafiya kan biyu, da wanda suke tafiya kan huɗu, tun daga mutanen har dabbobin, mafi sharrin su, mafi mummuna kazami cikin halittar ga duk baki ɗaya a gun Allah,
الذين كفروا.
Kafirai.
Allahu Akbar.
Duk halittar da na yin ga mummuna cikin su shine kafiri. Ashe alade ya fi kafiri albarka. Alade wallahi ya fi kafiri albarka. Alade ya fi kafiri. Kazunzumi ma ya fi kafiri. Ga sunan suna nan daban-daban. Allah ce inna sharrar dawab inda Allah alladhina kafaru. Su ne waɗanda yake kafaru, sun kafircewa Allah. Ubangiji Allah ya ce inhum illa kal an'am. Allah ce kaga wayannan kafiran ba su kasance ba kamar al'amu ne, kamar dabbobin gida suke. Ba wawan dabba kamar dabban gida. Shi yasa Allah ya kwatanta kafirai da dabbobin gida. Shi ana kashe danwan shi fa, ana yanka danwan shi yana ci abinci. Za a sa mai igiya ana jan shi har a kawo shi gida. Kuma ga suna ci, ga shi ana yanka danwan shi kuma yana sai yana ci abinci yana kashi. Don Allah wa zai ma shanun daji haka? Wa zai ma shanun daji haka? Ashe sa shi na daji, san daji da ya ga na gida an sa mai igiya har yaro ƙarami na jan shi. Shi ce oyo Allah wadan naka ya lalace. Wato kamar shi a sa mai igiya. Ai ka sa mai igiya ka sa ka tone kabarinka kenan. To shi sa Allah ya kwatanta kafirai da dabbobin. Sai Allah ya ce bal hum adallu sabila. Kai sun bata hanya ma yafi wannan dabbobin gida. To shine nan ga kuma Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allah. Mafi sharrin dabbobin nan gaba ɗaya a gun Allah subhanahu wataala alladhina kafaru, kafirai wanda suka butulcewa Allah, wanda suka kafircewa Allah, wanda bayan da Allah ya musu suka ce a'a Allah ba kai kare ba tare da wani. Domin da suka ce Allah, shi Uqbatu ibn Abi Mu'ayth da aka ce mai ittaqillaha inna Muhammadan yaqulu la ilaha illallah, ya ce wa ana aqulu la ilaha illallah wallata wal Uzza wa Hubal. Yace ni ma ina cewa la ilaha illallah, amma an ce ba Lata da Uzza da Hubal. Kamar da nan wani kuma zai ce eh mun yadda Allah na nan, amma an ce ba shehannai. Tunda an kira sunan Allah bai yiwa ka kawo Shehu. Ya yi guntu. Saya ma Allah. Shi ce to mun ji, amma ai Allah ma ya ce tashin taimaka maka. Shi sai ya kamata je wurin maluma. Shi kaga yana yawo, ahli sunna yana yawo wurin maluman boka, yana yawo wurin maluman tsubbu, yana yawo wurin masu buga kasa, har a wayi gari yana yawo wurin maluman konfo konfo ga ko yana zuwa wurin turu antuwa. Yanzu aka mutanen zango hankalinsu na kwance da antuwa wa'ansu su, har ma wani an kira suna antuwa zawo yake yi, alhalin antuwa an taba sata shi. Wallahi turun antuwa ina jin ba gani ba ko Tanko yan boga ba gani ba ko. Sannan mai antuwan kuma su yan boga sun taba zuwa suka same shi yana shan wiwi suka mai bulala. Mai tsaron turun wallahi sun je mai tsaron turun antuwa fa ya ɓoye cikin daji yana shan wi, yan volunteers suka kama shi ya sha bulala ya ba su lashe. Don da police station ne shi ya ce da Allah su dai su karɓi suka ce to kai manya biyu ya ce ya ji. Don Allah wanga wai shi zai yi maka wani abu. Shi yasa Allah ya ce ba mafi munin mutum kaman kai. An sata turaye da yawa. Bature da ya zo ya ga muna wawanci muna ta bauta ya ce wanga wasu sani ba, shi ya doki kurin ya sata ya sa ya ba mu. Ana iya wani turun ma a sai shi. Wallahi ana sayan wani. Ya zo a yi ma mai turun magana, shi mai turun ya ce ba te da shi in suka zo na ce turun ya gaji ya tafiyan shi.
Inyamuran ga sun sai da turarrakin su da yawa. Ya karɓi dola, wani ya karɓi kuɗi, wani ka ji fa yana tsoron turun inyamurai. Ya karɓi wurin 5 million naira ya ba bature. Ya ce ma baturen kama abin da yake so ne ga passportin shi. Bature ba shi visa. Bature ba shi visa, ya sayar da turun, da shi da turun duka suka hau plane suka wuce. Yanzu Allah ya tuma ya tafi. To don Allah zan tambaye ku, wanda ke bautan wanga turun, in Allah ya ce inna sharrad dawabi, ai karya ba ai karya ba, ai daidai, ai daidai. Inna sharrad dawabi inda Allah alladhina kafaru. Mutum na iya shi da kanshi yayi turu da alkama, yayi turu da dabino, ran da ba abinci ya ba turu hankuri. Larabawa wanda in ya koshi sosai da dabino yake Allah shi. Aka yi wata rana ya je gari ba abinci, ba abinci, ya komo gida, mata na kuka, yara na kuka, ya duka ya ba turu hankuri. Ce turu kai hankuri, yanzu haka kai da kanka ka san ba abinci gida ya kare, kai ne abincin. Mata na na kuka, yara na na kuka, ina baka hankuri yo, yanzu za mu ci ka, mun gama, ran da muka samu kuɗi mun yi sabo shi, a balle kai, a balle hannu, a yi abinci a ci. To don Allah wanda ke bauta wanga turu, insha Allah ce inna sharra dawabi inda Allahi alladhina kafaru. Alladhina kafaru, wanda yake sun kafirce tun daga su Lata da Uzza da Hubal. Sai Allah ce me?
Fahum la yu'minun.
La yu'minuna billahi rabba wa bil Islami dinan wa bi Muhammadin nabiyya. Ba sa imani. Ba yanda za ka yi su yi imani. Shi yasa bari in gaya muku, duk wanda ke saurara mu, in dai lalle banda Allah da manzo Allah baka da kowa, kabbara ma Allah ka ce alhamdulillah. Wallahi alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadi laula an hadana Allah. In ka ji baka jin komi banda Allah, baka jin komi, wallahi wallahi wallahi, mai kuɗin duniya ga Allah ya baka ni'iman da bai masa ba. Yanzu akan kana jin ni banda Allah komi bai faruwa, kana ce hey, ka ce ba abin da zai faru, hasbi Allah wa ni'mal wakil. To kai ba mai mutunci duniya, ba wanda Allah ya ma alfarma, ya ma ni'ima ya kai ka.
Allahu Akbar.
Amma akwai wanda yanzu haka wallahi wallahi yana tsoron wani malami, yana tsoron wani turun wani gari. Kuma ka ji da Allah zai kara wulakanta bokan da turun, duka kauye suke.
Sise.
Duka kauye suke, kauye suke. Shi yasa in kuka je kuka ba su kuɗi, kuka ba su kuɗi, kuka ba, in yayi kuɗi shi fara masowa sannan ya zo gari. Yanzu kai yana cikin wahala, shin da kai ka zo sannan ya zo gari. Kai kuma wai kai shi ke taimakon ka. Ashe kai ma ne in wani ya taimaki wani, kai ka taimake shi. Shi yasa Allah ya musanya, ya duba su, ya ce in ana neman mafi sharrin dabbobi su ne allazina kafaru fahum la yu'minun. Ta amma nan sai malaman tafsiri suka ce waɗanda ake nufi nan cikin wanga aya su ne Banu Quraiza. Su ne Banu Quraiza. Dalilin Banu Quraiza saboda ayan da zai zo gaba. Amma aya in ma ya zo khas ne ko kuma ya sauko ne lokacin kan Banu Quraiza, ma'anansa am ne, ya shammala duk wani kafiri. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ce me?
Alladhina ahadta minhum.
Ay alladhina ahadtahum, alladhina ahadta ma'ahum, alladhina akhadhta minhum al-ahda. Alladhina ahadtahum, don shi kaga fa'ala da tafa'ala duk ma'anansu guda, yadullu ala al-musharaka. Mun gane ko? Allazina ahadta, ahadta shi ce me? Minhum, wanda yake ahadtahum, kai alkawari da su. Ko kuma ka ce allazina ahadtahum ay ahadta ma'ahum, kai alkawari tare da su. Ko kuma inda ka ji Allah ya ce allazina ahadta, shi ce minhum, ai bi ma'ana akhadta minhum al-ahda. Domin alkawari ana bayarwa ne. Duk wanda kaga yayi alkawari ya mika abu ne, wani zai karɓi alkawari kaza, to na amince. Shi Allah ce ai bi ma'ana ahadtahum ko ahadta minhum ma ai akhadta minhum al-ahd. Sun yi alkawari da kai cewa kun zauna lafiya, ba su taba ka, ba ka taba su. Sa'an nan in wani zai zo ya maka illa, ba su taimakon me shi. Sa'an nan kai kuma in ba su taimake ka, ba su taimakon 'yan adawanka. Manzo Allah ya zauna ya yi alkawari da Yahudu da Nasara a zauna lafiya, amma me ya faru?
Thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra.
Sa'an nan wannan alkawarin nan, wannan mutanen nan, yanquduna ahdahum, suna warware alkawurransu Fi kulli marra, a duk lokacin da kai alkawari da su. Ba alkawarin da manzo Allah ya da Yahudu face sun saba. Annabi Muhammad da ya shigo cikin Madina ga suna ya ce to ni ban tilasta ku, amma ku yi addinin ku, ni ma yi addini na, amma mu zauna da alkawari. In zan je yaki, in dai ba za ku taimaka mini ba, wanda zan je yake shi ba ku taimaka mai yake ni. Sa'an nan ku kuma wani zai yake ku, ni manzo Allah ban yadda. Manzo Allah ce na taimaka in sare ma wanda zai yake ku, mu kasance ni da ku dai mun zauna lafiya. Suka ce an dace. Shikenan malam, da ba yaki Uhud ya tashi, da yaki Uhud ya tashi, suka yi ƙoƙari, suka yi ƙoƙari, suka aika da mutanen Makka kayan yaki. Da manzon Allah ya ci ya samu ya komo ya musu magana, suka ce wallahi mun manta ne, wallahi mun manta ne, kai hankuri. Manzon Allah ya ce to shikenan na ji. Shikenan ana nan kuma she su Ka'ab ibn al-Ashraf ya hau doki ya je wurin mutanen Makka ya ce ba Muhammadu bai da ƙarfi yo, ƙarfin shi ya kare, ku taso ku gama kai da Larabawa, in kun kai mu ma mun taimaka muku mu taushe shi. Shi saka sun saba alkawarin farko, manzo Allah ya haƙuri, suka kuma yi na biyu suka saba, manzo Allah ya me? Yayi haƙuri. Sai Allah ya ce alladhina ahadta, wayannan mutanen nan in ana neman mafi sharrin mutane a duniya su ne wanda an yi alkawari da su cikin kowane lokaci suna sabawa. To kaga inda Allah ya kwatanta mai alkawari da mafi munin mutum, ashe duk wanda bai da alkawari cikin mu shi ma siffarsa kenan. Insha Allah ce alladhina ahadta minhum thumma yanquduna ahdahum fi kulli marra. Na'am.
وهم لا يتقون.
Ba sa tsoron Allah cikin saba alkawari. In da su saba alkawarin ba ruwansu da Allah, kuma suna kiran kansu Ahlul kitabi. Amma da su saba da manzo Allah alkawari, akwai wani lokaci da suka saba da manzo Allah alkawari, manzo Allah ya aika aje a gaya musu Banu Quraiza alkawari na tsakanin mu da kufa, suka ce ba wani alkawari Muhammadu ya kare. Munafiki dukan kai alkawari da shi, she jira ranan da wani weakness ka ya bayyana, yana so ya nuna maka hali. To she Allah ya ce wa'annan mutanen nan ya zai da su? Na'am, Malam Umar.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون. وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Allahu akbar. Musulunci, adalcin musulunci ya kai ya kawo. Me Allah ya ce?
فإما تثقفنهم في الحرب.
Fa imma tasqafannahum ay fa imma tajidannahum. Ko kuma fa imma tasqafannahum ay in adraktahum fil harbi wa asartahum. Wayannan da suka saba maka alkawari, suka gama kai da 'yan adawa, she Allah ya baka iko, ya baka dama, aka gamu yaki. Domin lokacin da suka saba da manzo Allah alkawari, she suka je suka hada kai da 'yan adawa, suna ganin ƙarshen shi kenan. She Allah ce bayan sun saba alkawarin, she suka je suka gamu da 'yan adawa da su yake ka. In na baka iko, na baka dama, na baka nasara, har ka iya ka kama su, ka kama su, munafiki ya fita bayan ka, ya bi bayan dan adawa, she ka buge dan adawan gashi, she ka kama shi.
Allahu Akbar.
Ko? To ga abin da Allah ce zai da su.
فشرد بهم من خلفهم.
Nakil bihim man wara'ahum, if'al bihim al-afa'il. Allah ya ce da Annabi Muhammad, in ka kama irin wa'anga mutane wanda bayan ka amince ka yi alkawari da shi, ya fita bayan ka ya bi dan adawa makiyinka, aka gamu filin daga, shi Allah ya baka nasara, ka buge dan adawan shi, ka kama shi, yi mai abin da munafikin baya in ya gani zai gudu ya barka.
Allahu Akbar.
Wanda kai alkawari da su, shi suka saba maka, suka maka diban albarka. In na baka dama, tasqafannahum, tasqafannahum bi ma'ana ka kama su filin yaki, ka kama su filin daga. Allah ce fasharrid bihim, ka musu wani kashi, ka musu wani duka, ka musu wani irin kashin da wanda ke baya in ya gani to zai sheka da gudu ya barka, ko kuma zai hankali da kai. Bi ma'ana wanda ya saba maka alkawari in ka kama shi, Allah ya ce yi mai abin da wanda ke bayan yana tunanin saba maka alkawari in ya ga wannan ya sa hankali.
Na'am.
Domin ba shaidanin mutum kamar mai saba alkawari. Yana daga cikin siffofinsa, Allah ya ce, manzo Allah ya ce, alamatul munafiq thalathatun, idza tumina khana. In ka yadda da shi, she ya yaudare ka. Wannan siffar munafiki ke. Allah ya ce fasharrid bihim, ay at-tashrid nan shine at-tafriq wa at-tabdid. Yi abin da yake in kayi musu, wanda ke tunanin yi maka abin da wani yayi, in ya ga abin da kai ma wannan, ya sa hankali da kai. Bi ma'ana, kaga Allah subhanahu wataala duk da tausayin addinin musulunci da jin kai, munafiki yanda ake yi da shi kenan. Eh, kaka mai da wasa. Shi yasa Bahaushe ya ce wa ba taka goyon makafo so biyu. Goyon makafo ba taka shi so biyu. In ka taka so guda, baka kawa, baka kara na biyu. Mun gane, wani ya maka wani abu, ka ƙyale shi, yayi na biyu, ka ƙyale. Na uku, ɗauke shi ka lakana darasi. Dauke shi kai lakana darasi. Domin ba son musulmi ka zama rago yanda za a yi kowa ya taka kai na wucewa. Mun gane karatu. Kamar yanzu haka wa'yansu sun muna abu muka ƙyale, masallaci suka muna muka ƙyale. To na uku wanda zai muna, ana son mu lakana mai darasin da wanda zai zo ya muna shegantaka, in ya tuna da abin da muka yi wani, ya kama kanshi.
Allahu Akbar.
Yasa wani lokacin nan ya kamata ka yi zaman ko ta kwana kan munafukai da masu saba alkawari. Allah ce fasharrid bihim man khalfahum, ay anzir bihim man khalfahum. Dauke su ka yi wa'azi, ka aika wa'azi, yi musu abin da zai aika sako. Ce, "Muhammadu saba mai alkawari ba sauƙi ba ne, da wani ya saba alkawari ga abin da aka mai, ga abin da aka yi ma wani." Sai sa Banu Quraiza, kun san yadda aka yi da su, da suka saba alkawarin suka sa manzo Allah tashin hankali, har Sa'ad bin Mu'az ya mutu cikin wannan lamarin. Manzo Allah ya baraka kwantar da su, haka ake yanka su kamar ana layya.
Allahu Akbar.
Sannan manzo Allah ya ce tun daga yau duk wanda suka taimaka ma Qurayshawa suka zo, lan nagzu ba'da al-yawmi abada, ba wanda zai kawo muna hari, mu za mu kai hari. Manzo Allah ya ringa zuwa, ya ringa zuwa, yana lakkana darasi, yana lakkana darasi, yana lakkana darasi, har ya kai in an ji Muhammadu shi ne ce don Allah ya zama lafiya da shi fa, bai da sauƙi wo. Shi yasa munafiki aka ake zama da shi. Jamuje.
لعلهم يذكرون.
La'allahum yadhakkaru. In kai haka, tsammanin sun ɗauki me? Sun ɗauki tunani cikin abin da kai. Allah ka kiyaye mu da munafunci. Wa ay bi ma'ana yatadhakkaruna wa ya'tabirun fala yanquduna al-ahd. In wani ya saba maka alkawari ka yafi, ya saba alkawari ka yafi, she ya je na uku ka kama shi, she ka lakkana masa darasi. Kaga she wanda ke baya in ya gani, shi alkawarin farko ma zai kiyaye, bai yadda a je na biyu. Ce wani fa ba saba mai alkawari yo. To, ja mu je.
وإما تخافن من قوم خيانة.
Manzo Allah, in ka dago ko kaga alama waɗansu mutane da kai da su kuka yi alkawari, she ka dago akwai yaudara. Domin kana iya kai alkawari da mutum, she ka gano kamar wanga mutumin gafa alkawarin da ni da shi muka yi ko kulle-kullen da muka yi akwai alaman yaudara. Ai mun gane, ana iya ka dago kamar kai wani shirye-shiryen da muka yi fa wani na shirin ya bitire na, ya ba da alamomi. Bi ma'ana sha Allah ya ce takhafanna, ai bi ma'ana ta'allamanna, in ka ji tsoron an yaudare ka, ko ka dago za a yaudare ka, ko ka ga alaman yaudara min qaumin, ai takhafanna khiyanatan min qaum. Domin abin ga khiyanatan nan ga maf'ulun bihi kenan. Ka ji tsoron yaudara ga waɗansu mutane waɗanda kai da su kun yi alkawari ba ku yaki, ba mu yaƙin ku kuma ba ku yaƙin mu, mu zauna lafiya. Sai ka samu labari suna shirye-shiryen fitowa. Dabara za ka musu? Allah ya ce a'a, kaka musu dabara. Me za ka yi?
فانبذ إليهم على سواء.
Kaka yi wasa kai ka yaudare su. Fanbidh ilayhim ala sawa, itrah, ka jefar da alkawarinsu. Wa ab'idhu. Annabz shine at-tarh. Alkawalin da aka yin nan ka jefar. Ya ake jefarwa? Zaka kira su ne ka ce wani kabila wani, shugaban ku ya zo, alkawalin da muka yi na zaman lafiyan nan na tayar.
Allahu Akbar.
Ba alkawalin. Shi yasa rana kaza ku shirya don nima ina zuwa za mu yi yaki. Allah ya ce da manzo Allah, ka kai wasa kai, kaga wani kana iya kana yaudararsa ya sani, Shi shi ma ya ɓoye, ya ce na sani amma ina jira shi na yi maganinsa. Allah ya ce kakai haka nan. Kai gaya mai abin da yake cikin ka sani, ka fidda alkawarin, amma yi mai na mazaje. Ka ce mai tun da ba alkawari kai mayaudari ne, to alkawarin ya kare, ni da kai ba wani alkawari. Rana kaza mu gamu mu yaki, shi ya sani kai ma ka sani. A yi fambiz ilaihim ala sawa, a daidaita yadda ka sani shi ma ya sani. Allah ya ce da Annabi Muhammad, ka gani Allah abin da sa na gaya maka haka.
إن الله لا يحب الخائنين.
Ba na son mayaudara cikin lamarina, ban son mayaudari. Shi yasa Muawiya lokacin da yake jagorancin Sham, shi da Rumawa suna da alkawarin ba yaki. To she Muawiya ina jin ya dago kama suna wani shirye-shirye, bai gaya musu ya zefar da alkawarin ba fa. Shan da ya kwashe sojoji aka yi tanadi sosai, ya kai dab da bariyan Rumawa, sauran kama awa ɗaya ko awa biyu ya shiga. Da ya kai ya shirya ya kewaye su, she ya aika a gaya musu alkawarin nan ya tayar. Sa'an nan ya kuma ce musu bayan awa guda kuma gani zuwa. A'a, ka tada alkawari awa guda kuma kana zuwa. Malam she ya ji daga cikin sabon manzo Allah, sabon manzo Allah guda na cewa wafa'ul la gadr, wafa'ul la gadr, mu musulmai muna cika alkawari ba mu yaudara. Muawiya ya ce a duba min wane ne. Da aka ja ka duba Amru ibn Ambasa. Muawiya ya ce Amru ibn Ambasa lafiya, da mu yaki Rumawa sun yaudare mu, ni na musu dabara, amma na ji kana cewa a cika alkawari ka yaudare, ni ban yaudare su ba. Shi ya ce manzo Allah ya ce a gaya muna, fa imma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbid ilayhim ala sawa innahu la yuhibbul kha'inin. Inda haka za ka yi tun wurin wata da ya kamata ka gaya musu kaman ka tashi kan alkawari, sannan kana zuwan nan ka bar su san kana zuwa don su shirya kaman da ka shirya. Amma ga su nan mun kai za mu shiga sauran kaman kwana dai ko awa guda mu shiga, ka gaya musu ka tada alkawari kuma za ka shiga musu, a wannan yaudara ne. Muawiya ya ce ka ji bakin manzo Allah? Ya ce eh, na ji bakin manzo Allah. Muawiya ya ce da sahabbai da sojoji mu juya mu koma.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Kun ga da sahabbai ke aiki da magana manzo Allah. Ya ce tun da ka ji wurin manzo Allah kuma ayan ke ga mu koma ba yaki. Rumawa mu musulunci mu bai da abin da zan muku ma na dawo rakiya. Kun ga adalci, akwai adalci irin wannan. Fa imma takhafanna min qaumin khiyana fanbid ilayhim ala sawa. Insha Allah ce mai inna Allah la yuhibbul Kha'inina.
kha'inin.
Allahu akbar. Kaji adalci, kaji adalci. Bai hude fa arne ko mushriki kun kulle alkawari da shi, sai yana maka dabara zai fito maka ta inda baka zata ba, she ka dago. Allah ce bayan ka dago kai kaka kai mai hari, gaya mai abin da kake ciki na dago, alkawarin na warware, ka jire ni rana kaza mun yaki. Akwai addini da ya kai wannan addini? To wa'annan kafiran insha Allah ya ce a gaya ma kafiran. Na'am.
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Na'am.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم. وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allahu akbar. Shi sa kun ga adalcin addinin musulunci ko? Shi sa zaman mun gaba ki ɗaya ko rayuwar gaba ɗaya ana gina ta ne kan adalci. Hatta kafirai Allah na musu adalci. Shi sa in ana son a samu zaman lafiya, ka'idan zaman lafiyan farko shine adalci. Kuma adalcin nan Ba wurin arne ake neman adalci ba fa. Wanda ake neman adalci wurinsa shine musulmi, arne yayi kwaikwayo da musulmi. Ana neman adalci wurin wa? Wurin musulmi. She arna su yi kwaikwayo da mu wurin me? Wurin adalci. Ba ana nema ma mu je mu karbi wurin su ba ne. Amma ana iya wayi gari fa, ya baka mamaki, kaga arne ya fi musulmi adalci. A wayi gari arne, ga ka nan musulmi amma arne fi ka adalci. A shiga a yi aiki, malam ya duba ya ce to gashi na yi aiki an kare, ga nawa ga naka. Amma musulmi, musulmi, kaga mugun aiki ga duka gindi musulmi ya fito. Duk wani diban albarka gindi musulmi ko kuma gindi wanda ke da'awar musulunci. Mun taba zuwa kan wani kasa, mun sayi kasa. Malam, muka biya, muka ce a je a yi noma. Shikenan malam, an je noma, kai malam, ba she wuri ya tashi sai ba. Kakakakaka, ashe na filin wani ne. She muka je muka kira sarki, ya ce kamu da mu gobe da safe an yi wani foundation kai. To da dai sai ya ce duka nashi ne, ashe ba nashi ba, na wani ne. Ya ce Alhaji, men hawe ɔkyena mede bulldozer bɛyi ne nyinaa. She na ce ba da, muka doko shi nan muka kawo shi masallaci. Muka ce ba mu kudin mu. Ba wani batun a je a ture wani abu, ba mu yadda. Shi kenan mara ya riga kuɗin cikin kwana 2 ya ci duka. Ya ci duka. Duka ya kare cikin kwana 2. Miliyon wurin 500 ya ci duka. Kwana 2. She nuna muna wani gidan shi, ya ce to ba kuɗi amma ga wanga gidan. Ko mu kara kuɗi kai. She muka ce to a ba mu mu je kotu a yi kwana 2, in an ga ba matsala sannan. Abin da nake son ku gane cikin wanga magana shine, da muka kira da mu yi magana, muka ce ba mu yadda, she ya kawo 'yan wayensa, ya kawo manya-manyan dattawa cikin gidan sarakan arna. Muka je High Court za mu yi takaddun. She shi sarkin rafa ne, sarkin babban mutum ne. She ya ce muna ba, wai jiya shekara wurin 50 da ya wuce, su da babanninmu da kakanninmu zango ana zaman lafiya ƙwarai. In suka sai fili ma ba su ba babanninmu takarda. Za a ji a nuna maka ne nan zuwa nan. Ya gina a yi shekara 30 ma ba fada. Amma ya ce, amma lokaci ya zo ya kai, Alhaji, sai wan muka sai musu, wan muka zo muka sai filin wurinsu. Kun ga akwai dillalai da ke shiga gaba ku. Da an sai filin, in ba mu gina ba, she shi wanda ya zo ya sai min filin, she sake komowa. Ya ce ma sarki, duba filin ga wani ya ki ginawa, sai rabawa kuma. Mutanen zango, mu muka ba su dama sun iya fili guda su sayar wa mutane uku ko fudu. Ya ce, in tina abasa, first no yɛnyɛ ne saa. Ɔmo a zangofoɔ, ɔmo a ɔmo ba, nipa baako na watɔn asase. Mi nso yɛde sika no ma me a na magye.
Allahu Akbar.
Maimakon mu mu gwada musu adalcin nan, she mu muka gwada musu hanyar da za su bi su zambace mu. Yanzu wani zaka ga cuta da zalunci zalla. Shi yasa in ana neman adalci, in ana neman adalci, ana neman adalci wurinmu ne tsakankaninmu. Lokacin da aka rasa adalci tsakaninmu, ni ban maka adalci ba, kai ma baka yi ba, ba adalci tsakaninmu, shi Allah ya ba mu shugaba azzalimi. Haka manzo Allah ya faɗi. Shi yasa ga a muna adalci, kai ba adili ba ne. Ka kasa yi ma dan wanka adalci cikin magana, kana neman arne maka adalci. Ka ji maganan dan wanka, ka kasa bincika ma fa, sannan ka zo ka yi maganganun banza, kana neman wani kafiri da bai san Allah bai maka adalci. Come on, kana da hankali. Ya kamata muna adalci, ya kamata muna, amma kai abokinka dan wanka ka kasa mai adalci. Zamantakewa cikin magana ka kasa adalci, ka zalunci mutane, ka tujara mutane, ba bai ba bincike, ka shiga hakkokin mutane. Ya kamata sarki ya muna adalci. In kuka ga sarakanku azzalimai ne, to manzo Allah ya ce ku bincika wurin ku, ku duka azzalimai ne.
Allahu Akbar.
In zalunci ya mamaye gari, she gudanku ya zama shugabanku. Ko ba ga wani ba? In azzalimi, azzalimi, azzalimai, azzalimai cikin ku, she guda ya zama shugaba, she ya taushe ku da kyau. Shi yasa ka'idan zaman lafiya shine adalci. Adalcin nan ba ana neman shi wurin wani ba ne fa.
Ana neman shi wurina ni Anas in muku adalci kuma ku min adalci. Kai ma abokinka adalci, abokinka ya maka adalci. Kai ma mabiyanka adalci, mabiyanka kuma su maka adalci. Kai ma matanka adalci, matanka kuma ta maka adalci. Kai ma babanka adalci, babanka kuma ya maka adalci. Ku yi ma junanku adalci. In adalci yayi ban sha'awa, shi Allah ce to ba damuwa, na fidda muku kuma shugaba adili.
Allahu Akbar.
In ka zalunce ni, na zalunce ka. Yazo ya zama wato business of the day shine zalunci, cin amanan juna. Shi Allah ya ba mu shugaba azzalimi wanda mu kanmu mun san wanga abin da ya faru ga bai adalci. Shi yasa ku lura, kun ga duk lokacin da zabe ya kai, ba ga taushe taushe ake yi ba, kowa na taushe dan wanshi ne. Da wani ya zo no she fi da isi, she kawo sabo, she ce mata toke za a yi zabe, ki duba min da kyau. Yanzu mata ake kawowa. Shewan ya kawo, she ce ki duba min da kyau, kenan. In aka she je kotu ne, ce judge nan duka na babba ku kaza kaza, she aje a taushe ku. Shi ma wanda ka mai wannan she zauna yana nazari, to ba damuwa. Ana nan, ana nan, ana nan. Kun san sarauta ga da ku yi shi yasa da mama masu sarauta duba, wallahi ka sa hankali, kujeran kan nan an wayi gari ran da ba kai ke kai ba. Shi yasa ana nan shi Allah ya fidda kai, shi ya kawo abokinka a zalimi ko wanda ka tuce ne, shi hau. Kai kanka da ya hau, da yake kai ma professional zalimi ne, ka san abin da zai maka. Shi yasa kuke ganin abin da yasa kuke ganin abin da ke faruwa cikin kasan Ghana ke. Mu da kanmu duba, wan ya san wan bai mai adalci, wan kuma ya san wan bai mai adalci. Sun sani, sun sani. Ba wanda zai shafa ma da shi lafiya. Kun san yadda za a yi a sake. In mu muka sake rayuwarmu yayi kyau, Allah ya tube su ya kawo mana masu adalci.
Allahu Akbar.
Da mun gyara rayuwarmu, da mun gyara rayuwarmu, magana yayi kyau, mun yi adalci. Kun san adalci, hatta ma wurin magana da dan wanka kai adalci. Mun dan wanka na callin ka, zalunci ne kana recording shi bai sani ba. Zalunci ne maganar da ba ce ka fari ba ka fada. Zalunci ne tujara mutane kan Facebook, zalunci ne. Shi yasa ana batun zalunci, zalunci, tujarar da kuke ma mutane kan Facebook na babban zalunci kenan. Kun ci amanarsu, kun ci zarafinsu, kun sa musu bakin ciki, shi ku kuna neman arna su muku adalci. Kaji babban azwalimi.
Allahu Akbar.
Amma ni na gyara, kai ka gyara, ka awayi gari ba mu sanin ma inda adili zai zo. Shi kaga Allah ya turo mana babban adili, muna ce kai sarkin ga ba ga ya sanar shi Paul, abin ga Paul Kagame of Rwanda ba. Ba ga Paul Kagame of Rwanda ba. Da ai Rwanda sun ji jiki, amma ga Allah ya kwantar musu. Amma mutanen Ghana, mutanen Ghana, mu'amalar mu, maganganun mu ma ba adalci. Muna cutan juna, muna zalunci, muna zamba, muna zamba, ana cuta wa mutane. Muna zaune muna jiran yaushe wani zai faɗi, yaushe wani zai kaza, she muna neman arne muna adalci. Come on, kana da hankali? Kai da kasan Allah da manzon Allah, ka kasa yi ma abokinka musulmi adalci, kana neman arne da bai taba boli ya kama ruwa ba kai ya maka adalci. Ka san ba tunani ko? Allah ya ce walam yanqudu ahda Allah wa ahda rasuli illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim. Wani wurin Allah ya ce illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum shadid. Muka bar Allah da manzon Allah, muka bar, muka saba alkawarin Allah, bid'o'i da shirka, sai Allah ya kawo muna ja'iri, miyagun mutane suke sarautar su debi kudinmu, su ci hakkinmu, su taushe mu. Abinda za mu yi mu duka shine kuwa, mun kare ya kare. Ka yi kuwa, ka sha ruwa galon biyu, bai san ma ka yi ba, da shi da matan shi da yaran shi su ci. Yasa muna so Allah ya gyara muna kasan Ghana, mu da kanmu mu yi ma junanmu adalci. Mun gyara kawunanmu, mun gyara aslihu zata bainikum, muka gyara kanmu, Allah ya muna adalci. To shi sa muna so mutane su gane foundation zaman lafiya shine ne adalci. Adalcin nan kuma yana farawa kaina first, sannan kai ne magana da wanda zai fara cewa Adalcin nan, kai duba kanka, wa kai ma adalci cikin rayuwa? Malami bai ma danwansa malami adalci. Sarki bai ma danwansa sarki adalci. Aboki bai ma abokin danwansa adalci. Mata da miji ba adalci. Shikenan sha kawo muna sarki wa? Azzalimi. Shi sa Allah muna roƙonka ka gyara muna lamarin baki ɗaya. Allah ka gyara muna lamarin baki ɗaya. Na'am, me Allah ya ce?
ولا يحسبن الذين كفروا سبقوا.
Allah ya ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu. Akwai qira'a wala tahsabanna alladhina kafaru sabaqu. Kada kai tunanin waɗanda yake sun kafirtan nan, kafiran nan, sabaqu ai fatu, sun tsere ma Allah. A'a, ba tsere ba. Ba kafirin da zai tsere ma Allah. Wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu. Kada waɗanda suka kafirce ma Allah su yi tunanin sun tsere. Allah ya ce innahum la yu'jizun. Wallahi ba wanda yayi wasa, ba wanda ya isa, ba wanda ya gagari Allah sam. Shi yasa kada mu yi tunanin don ga wani kafiri ya samu mutane yana takawa ya kare. Allah ya ce a'a, kai ke ganin ya kare, bai kare ba, ni Allah na yi magani shi. Ba wani kafiri da zai tsere ma Allah. Rayuwar da kaga suna yin ga rayuwa ne mata'un qalil thumma ma'wahum jahannam. Shi yasa muna roƙon Allah, Allah ya kiyaye mu da kafirci. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da kafirci. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da kafirci. Allah ya nuna muna gaskiya ya ba mu ikon bin gaskiya. Allah ka nuna muna karya ka ba mu ikon nisanta game da barin karya. Allah muna roƙonka kada ka gwamasa muna karya da gaskiya, alabashin mu rasa wanda za mu kama. A bai Allah, na ga a jiya akwai ta bauyan Allah da muka ce a taimaka mata, tana kwance Korle Bu, 4000 Ghana cedis. Akwai ta bauyan Allah wadda take kwance Korle Bu ba lafiya, kidney, za a saka ta cikin machine. Wannan machine da za a saka ta, abin da za a karɓi kurun a mata wannan jinyan nan shine 4000 Ghana cedis. Za ka lura da ni'iman da Allah ya muna, ga kunni, ga hanci, ga menene, ba wani abin da Allah ya karɓe ka, ko akwai wanda Allah ya caje shi? Wani kunnin shi gashi nan mai kyau, mai ban sha'awa, ga hanci mai kyau, nawa ka karɓe ka? To amma an dan samu matsala kaɗan, dan wanka dan adam zai dan maka jinya, wai she ka bashi 4000 sannan ya gyara. To wannan duka na nuna muna wane ne Allah. Shi yasa na gama ku da Allah, rokonku nake yi. Wanga bauyan Allah, mu taimaka mata, mu ma Ubangiji Allah ya taimaka mana. Mu rufa mata asiri, mu ma Allah ya rufa mana asiri. Duk abin da Allah ya sauwake, mu yi ƙoƙari mu bata kuɗin jinya. Bayan mun bata kuɗin jinya, mu bata ma wanda za a ci abinci da shi. Shi yasa har ila yau, wanda ke neman wani taimako wurin Allah, wanda ke neman wani rufa asiri wurin Allah, wanda ke neman wani biyan buƙata wurin Allah, kana neman dan ka zama da cin Alkur'ani, ko a baka da lafiya ne, ko kana neman takarda, ko kana da wani matsala wanda yake yana addabanka, kana neman Ubangiji Allah ya biya maka bukatan wanga matsalan, ce Allah gashi nan zan ba wanga bauyan Allah, zan taimaka mata da cedi 1, zan ba ta 100 Ghana cedis, zan ba ta ma kuɗin jinyan gaba ɗaya, ni ma Ubangiji Allah ka biya min buƙata na, ka ga yanda Allah zai da kai. Akwai ranan da Abu Dahdah ya zo wurin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan da ayan nan ta sauko, man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan fayudha'ifahu lahu ad'afan kathira wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilayhi turja'un. Ranan da ita wanga ayan ta sauko, Allahu akbar, gani ya ba mu 100 Ghana cedis. Ranan da wanga ayan ta sauko, wa ke neman, wa man dhal ladhi yuqridu Allah qardan hasanan, wa zai ba Allah rance, rance mai kyau, Allah ya musanya masa, ko kuma Allah ya ribinya masa, Allah ya ninka ya bashi. Sai Abu Dahdah ya ce, a'a, manzo Allah, yanzu Allah na neman rance a gunmu. Sai manzo Allah ya ce, eh. Ya ce, to ina da gona na ba Allah. Wannan gonan da na ba Allah nan, ni ma ga abin da nake nema wurin Allah. Ranan da ya rasu, bayan da ya ba da wanga gonan, manzo Allah na sai kansa, ina jin yaƙin Uhud kenan. Manzo Allah ya ce, yanzu haka ina kallon shi cikin gidan aljanna, itacen dabino na kewaye da shi. Sahabban Annabi Muhammad, in da su ba da taimako, suna da yaƙini da ƙarfin imani, abin da ya bayar ga akwai sakayya wurin Allah, abin da ya bayar ga akwai taimako wurin Allah. Shi yasa na gama ku da Allah, duk wanda yake da wani abu da yake nema wurin Allah, sama zuciyanka ƙarfin yaƙini.
In na ba danwana, Allah ya bani. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Kace Allah zan ba wanga bawan Allah, ni ma Allah ka bani. Kai mamaki abin da Ubangiji Allah zai maka. Shi yasa bayan Allah, na gama ku da Allah, ina roƙon ku, na gama ku da Allah da ya baku kudaden da ke hannunku. Bayan Allah, na gama ku da Allahu akbar, Allahu akbar. Na gama ku da Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya baku kuɗin da ke cikin hannuwanku nan, don Allah, don Allah ku ba bayan Allah, Ubangiji Allah ya sake baku. Ku rufa ma bayan Allah asiri, Allah rufa muku asiri. Ku taimaka musu, Ubangiji Allah ya taimaka muku. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wani bawan Allah ya muna wani babban alkawari, to ina jiran ran da ya cika alkawarin shan muku bayani, ba ku gani ba ko dai Ali? ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.